Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, da fatan muna lafiya. Sunana Aliyu Ibrahim Haidar, founder, CEO kuma head mentor na HFX, wanda na kasance trader ne kuma coach na other traders. A yau insha Allahu za mu fara karanta littafin Mark Douglas, Trading in the Zone, ɗaya daga cikin littattafansa guda biyu. And today will be episode 1 and episode 2, a inda za mu yi treating ɗin shi kanshi littafin mai ya ƙunsa da yanda ya yi shaping trading journey na. Za mu yi magana akan table of contents nashi, foreword na littafin, da kuma shi kanshi wane ne Mark Douglas, da yanda wannan littafin zai impacting ɗin masu sauraron wannan podcast ɗin ko kuma ya yi impacting ɗin traders a baya wanda suka karanta shi insha Allah. So Trading in the Zone: Master the Market with Confidence, Discipline and Winning Attitude. Wato trading a cikin zone. In aka ce zone, ana nufin wani yanayi da athletes, wato masu buga game, physical games kamar ƙwallon ƙafa, basketball da sauransu, da kuma mu traders muke shiga. Wannan yanayi ko kuma zone shine yayin da mutum yake cikin peak performance, wanda yake yin duk abin da ya dace a lokacin da ya dace, wanda hakan yake kawo maximum result. I believe if you have been trading for a while, you have experienced wannan zone ɗin, inda za ka ga komai kana yin shi yadda ya kamata and a lokacin da ya kamata, kuma kana samun maximum result. Some people's zone last days, wasu weeks, haka dai ya danganta. So wannan littafin zai taimaka wajen mutum ya shiga wannan zone ɗin. Sannan master the market with confidence zai sa mutum ya master ɗin market da confidence, discipline, confidence ƙwarin gwiwa kenan, discipline kuma shine yin abin da ya dace a lokacin da ya dace, and the winning attitude. Winning attitude yana nufin tunani da kuma ɗabi'a wanda zai jawo mutum ya winning ko kuma yake sa mutum ya winning. In aka ce attitude, ana nufin yanda mutum yake kallon duniya da kuma yanda yake acting on abin da yake gani ɗin. So shine attitude. So bari mu ji me ragowar traders suka ce akan littafin ko kuma suke cewa akan littafin. "This book is a winner", wato wannan littafin is a winner. "It addresses the psychological attitude that is an absolute must to become a competent and consistent trader." Yana jawabi akan psychological attitude da lalle ana buƙatar shi domin mutum ya zama ƙwararren trader kuma consistent trader. "From the basic explanation of why we do what we do to defining the problems and finally showing what action you need to take in order to set you on the path to confident trading and at a mental level, I recommend it without reservation." Ya ce wato littafin ya fara da basic explanation, wato explanation na abubuwa ƙanana dangane da dalilin da ya sa muke yin abin da muke yi. Ya shiga zuwa defining problem, wato bayyana matsaloli da muke facing as traders na psychology. A ƙarshe kuma ya nuna mana wani action za mu yi taking domin mu ɗau hanyar da za mu zama confident traders at a mental level. Ya ce ya yi recommending ɗin wannan littafin ba tare da wani iyaka ba. Wanda ya ba da wannan review ɗin shine Robert Kraus, president na Fibonacci Trader Corp. Is a site for traders ko company for traders. Ɗayan reviewer ɗin kuma ya ce, "Have you ever received a gift from a friend which looked pretty innocuous on the surface, but when you delved into it, you found it to be of immense value?" Ya ce ka taɓa receiving ɗin wata kyauta daga abokinka wanda daga nesa ko kuma daga ganin wannan kyauta kana ganin cewa it's something very simple, amma kuma yayin da ka yi ninƙaya a cikin wannan kyauta sai ka tarar da cewa tana ƙunshe da value mai yawa, mai ɗimbin yawa. "The gift that I received is Trading in the Zone." Wannan kyautar da na yi receiving Ita ce Trading in the Zone. I will strongly recommend that each of you give yourself a gift of this book. Ina recommending da ƙarfi cewa kowanne daga cikinku ya ba wa kansa kyautar wannan littafin. By Welles Wilder, President na Trend Research. The next reviewer ya ce, "The psychological part of trading is by far the most important aspect of becoming a successful trader." Wato ɓangaren trading wanda ya shafi psychology, wato yanayin da muke tunani da kuma ganin trading, ya fi kowanne aspect na trading amfani ko mahimmanci wajen zama successful trader. Wato idan psychology ɗinka is good, you'll be a successful trader. Kamar yadda traders da yawa sun san wannan statistics ɗin cewa trading is 80% psychology and 20% the rest of whatever we do. A wannan 80% ɗin ne akwai su patience, su discipline, su holding da dai abubuwa makamantan haka. Without wannan 80% ɗin, you cannot be among the 10% that make it in trading. So this is it. Mark Douglas is the premier teacher in this department. Mark Douglas shine jagoran ko kuma babban malami a wannan department ɗin, in ji John Hill, president na Futures Truth. Eddie Kong kuma, wanda shine editor in chief na tradingmarkets.com, ya ce, "As I read Mark's new work, Trading in the Zone, I could not help but say to myself, damn, he's right on target." Ya ce, yayin da nake karanta sabon aikin Mark, wato sabon littafin Mark kenan, Trading in the Zone, I could not help but say to myself, damn, he's right on target. Ba wata wata na cewa kaina, lalle wannan he said the right thing at the right time, wato he's right on target kenan. There are priceless insights contained in it. Akwai jawabai masu ɗimbin mahimmancin da ba za a iya aunawa ba that you simply won't find elsewhere, wanda a gaskiya ba za ka samu a wani waje ba. Because Mark is an original thinker. No, make that an original deep thinker. Saboda Mark faƙihi ne, a'a, bal Mark sahihin faƙihin mai tunani ne. And then Joe Cowell, president na Parthenon Futures Management LLC, ya ce, "Mark Douglas has the unique ability to offer up his writings with unusual clarity, and his ideas are easily transferable to trading, relationships, etc." Wato Mark Douglas yana da wata baiwa na ba da writing ɗin shi with unusual clarity, da clarity ɗin da ba a saba gani ba, kuma ideas ɗinsa suna da sauƙin transferring zuwa trading da kuma relationships na namu na 'yan adam na yau da kullum da dai sauransu. Over a period of time, the markets afford us an unlimited number of opportunities. A cikin lokaci, market tana ba mu opportunities da yawa, wato marasa adadi, bila nihayatin, unlimited kenan. It is crucial to be in the right state of mind when those trading opportunities are presented to you. Yana da mahimmanci ya kasance cewa kana right state of mind, wato state of mind ɗin da ya kasance shi ya dace ka kasance a wannan lokacin yayin da wannan opportunities ɗin suka zo maka. Without wannan right state of mind ɗin, dukkan opportunity idan kana jin tsoro ko kuma you are greedy, ka shiga da higher risk than you're supposed to, that opportunity, instead of it to give you money, it will make you lose more and more. This book is way different than the stories about successful traders depicted in books like Market Wizards. Ya ce wannan littafin ya bambanta sosai da labaran da ake bayarwa na successful traders a littafi irin su Market Wizards. Market Wizards ɗin collections ne na littattafai da yake ba da jawabi akan successful traders kamar su Jack Schwager da sauransu dai. I recommend that book strongly. It's a series, ba littafi ba ne guda ɗaya, amma suna da yawa. So I recommend you be reading that books saboda Duk inda kake so ka je a rayuwa, for you to go there successfully, you need the people who have been there in order to tell you how the journey is. So I really recommend this Market Wizard series. It is a book about you. Sai dai shi wannan littafin na Mark Douglas littafi ne wanda yake a kanka yake, your issues, problems ɗin da kake facing, your stuff, wato duk abin da ya shafe ka, and how to put yourself in the right frame of mind to be a consistently successful trader. Da kuma yadda za ka sa kanka a right frame of mind ɗin da ya dace domin ka zama consistently successful trader. Buy the book, carry it around with you until it becomes part of your personality. Ka sai littafin ka dinga yawo da shi har sai ya zama part of your personality, har sai ya zama abin da ake defining ɗinka da shi ko kuma kake defining kanka da shi. In ji Joe Coyle, president na Parthenon Futures Management LLC. Jim Twentyman kuma, head trader na CQG Incorporation, ya ce, "Trading in the Zone is Mark's best work to date." Wato Trading in the Zone shine best work na Mark Douglas. This is one of the two books that belong on every trader's desk. Wato wannan na ɗaya daga cikin littattafai guda biyu da dole ya kasance cewa yana desk na kowane trader. Wato Mark Douglas littafi biyu ya rubuta. Littafinsa na farko shine The Disciplined Trader. And The Disciplined Trader, if I remember clearly, ya rubuta shi 1990 ne. And so he was a trading coach since 1998. 1990 kuma sai rubuta The Disciplined Trader, wanda insha Allah za mu saka shi bayan mun gama wannan littafin. Moving on kuma, 2001, 1st January, according to Google Books, ya yi publishing ɗin wannan Trading in the Zone ɗin. So ya aka yi littafin nan ya impacting ina ni as a trader? Littafin na ya impacting ina as a trader by shaping my trading psychology. Na farko, ya taimake ni wajen identifying ɗin psychological issues da nake facing a matsayina na trader, wanda na zo da su trading. Wato ɗabi'una wanda tun kafin fara trading suke a tare da ni, wanda in na shiga trading da su ko kuma in trading, they will not work for me. Trading is something that differs from the normal life that we have. Normally, abubuwa da yawa wanda kake ganin cewa za su baka success a real life ko a makaranta ko a kasuwa ta zahiri, ba lallai ba ne su yi aiki a trading, balma za su iya zama inimical to trading, wato abubuwan da za su cutar da kai a trading. So wannan kenan. And a littafin nan ne na koyi cutting loss. A littafin nan ne na gane the market is never wrong. Wato littafin na yi mai wani close marking da when I first started having it, I read it over and over again. And in dare ya yi, ina sa podcast ɗinsa a kunne na, ina sauraron shi saboda ya zama part of me. Wanda I recommend wannan podcast ɗin da nake yi da Hausa, you should do same with it. And dalilin da ya sa nake karanta wannan littafin, because it has impacted me, kuma I want it to be something that is outside the world out there, ba wai iyaka student na HFX ba, wato the whole world at large to benefit from it. I know how it helped me. I want it to help others out there. Mutane da yawa suna so su karanta shi ko sun san littafin, amma kuma due to the fact that turancin su bai da ƙarfi ko kuma ba su da lokacin da za su zauna su karanta shi da dai abubuwa makamanta haka. That's why I resorted to yin podcast ɗin da Hausa, wanda babu wannan podcast ɗin out there. I'm the first person to do it, and insha Allah, this is the first of many. Akwai littattafai da yawa na psychology wanda suka shafi trading wanda mutane suna buƙata a musu bayanin shi. In Allah ya yarda, I will do so. And I recommend that you listen to this book over and over again, and wanda kake nufin shi da alheri as a trader, you should send him this. Because wannan littafin, in dai maganan psychology ne na trading, gaskiya kankat ne. So I recommend you share this book with anybody that you come across.
As a trader. It will be on our Facebook Reels snippet ɗin shi duk sati zan like I will be posting where it will be accessed, wanda those places are YouTube da kuma Telegram ɗin. So it will be in these both places. There will be short reels on Facebook and on TikTok now. So you head on and give us a follow and like. We share informative stuff across all our social media handles, be it Facebook, X, Twitter, Telegram, WhatsApp community namu. Anything HFX is informative to you as a trader. So let's start with wane ne Mark Douglas. Mark Douglas trader ne and su ne traders 'yan dauri a trading floor irin su Merrill Lynch, kuma coach, trading coach ne wanda aka haife shi a 1948 and ya bar duniya a 2000, 2015. And in his span of life ya yi coaching mutane da yawa, ya yi mentoring mutane da yawa regarding psychology. He has been a speaker around the world and wajaje da yawa. He has been very impactful to traders. And as I said earlier, this is his second book. Akwai littafin shi na farko wanda wannan littafin shine The Disciplined Trader. Zahirin gaskiya ba kasafai aka fiye samun littafi irin wannan ko kuma trader wanda yake bayani ko kuma yayi jawabi akan struggles ɗin da traders suke sha. So da kai kanka, if you are a profitable trader, idan aka ce ka yi jawabi akan how you came to be the way you are as a profitable trader, is something very hard. So da ba journey bane wanda daga A sai B ko kuma daga B sai C. It's not direct like that. Kowa yana da personal struggle ɗinsa da kuma problems ɗin da he has to checkmate them before ya zama successful trader. So Mark Douglas ya tattara issues ɗin da muke facing a traders ya ƙunshi a wannan littafin. Wanda it is the first of its kind dai gaskiya. It is the first of its kind. Saboda journey ɗin is kind of haphazard da ba za ka ce yayin da kake struggling ko kuma kake shan wahala akan kaza kana rubuta me yake faruwa ba. So in his 67 years of life, wannan shehin malami na psychology has impacted traders a great deal. So I wish you a successful trading career, and I guarantee you a successful trading career if you will listen to whatever is said in this book, inshallah. So usually littattafai suna da dedication ɗinsu, wato akan waɗanda aka sadaukar da littafin. So Mark Douglas ya ce, "This book is dedicated to all of the traders I have had the pleasure of working with over the last 18 years as a trading coach." Ya ce ya sadaukar da wannan littafin da duk wani trader ɗin da ya yi working da shi shekara 18 na trading da ya yi as a trading coach. Wato ya faɗi haka ne a 2001 lokacin da ya rubuta wannan littafin. "Each of you in your unique way is a part of the insight and guidance this book will provide to those who choose to trade from a confident, disciplined and consistent state of mind." Ya ce kowannenku a special way ɗin shi ya kasance ɓangare na insight da kuma guidance da wannan littafin ya providing ga wayanda suka zaɓi su yi trading daga confident, disciplined and consistent trade of mind. Wato experiences ko kuma insights da ya samu daga wayannan wanda ya coaching ɗin zai ba wanda zai karanta littafin nan confident, disciplined and consistent state of mind. Wato akwai wani abu regarding koyarwa ko kuma coaching. Duk wani trading mentor ya sani that the more you teach people, the more you learn more about people and trading at large, and the more you learn more about yourself. So this is about teaching. Whatever you are teaching is like this. So whenever you see a trader, kuka yi discussing da shi, ya gaya ma issues ɗinsa, you'll put that among issues in the traders suke facing. As a trading coach, I will say that to the point that if a person is suffering from trading issues, da ya gaya min me yake fama da shi, I will know the root cause of the problem because he's not the first person I've seen with such kind of problem. And I might have an insight about how he has that thing. Possibly mutum ba trader ba ne, I'm mingling with him in life, I will know when he start trading me zai bashi problem. A yanayin yanda yake a zahiri, you can sense the possible challenges he will face as a trader. Akwai abokaina da yawa, ko kuma predominantly akwai abokaina guda biyu that badly want to be in trading. Amma kuma I pity them ranar da suka fara trading because they have some characters wanda da attitudes wanda they are inimical to trading. Ba a buƙatar sa trading, wannan kuma characters ɗin they are ingrained in them. Wato wannan characters ɗin are part of them ko attitudes ɗin are part of them. So being traders will be something very, like being profitable traders will be something very hard for them. So I recommend that duk wani hali da kake da shi, whether good or bad, you have it written. Writing is very important for you to know yourself more, to know the world better more, to know the world better. So this is it. And let's start with table of contents. Let me run us through abubuwan da za mu yi discussing a littafin, like what you should expect. Table of contents, za mu forward yau, and preface zai zama na cewa shine third episode, then attitude survey, and then further on we'll talk at chapter 1, the route to success, fundamental, technical or mental analysis, yanda kowanne daga cikinsu yake da mahimmanci da kuma wanda ya fi mahimmanci a ciki. And then chapter 2 za mu magana kan the lure and dangers of trading, wato abubuwan da suke sa mu shiga trading, suke attracting ɗinmu towards the trading world, and da kuma haɗarurrukan da suke cikin trading world. Sannan chapter 3 za mu magana kan taking responsibility, wanda da yawa mutane in life and in trading, they find that very hard to take responsibility, responsibility of their losses, responsibility of many things dai. So we'll talk about this, da yanda in kai accepting risk da kuma responsibility yake rage maka wani suffering a trading. And then a chapter 4 za mu magana akan consistency as a state of mind. Me mai da consistency state of mind, da kuma how you will develop such consistency. And at chapter 5 we'll talk about the dynamics of perception, wato yanda fuskanta take aiki ko kuma fahimta take aiki, the way we see things. A chapter 6, in Allah da, za mu magana akan the market's perspective, wanda shine the uncertainty principle and da dai abubuwa da suka shafi characters, like yanayin ɗabi'un kasuwa da yanda how it is built and designed and how hakan yake da alaƙa da psychology naka. And chapter 7 we'll talk about the trader's edge, yanda za ka yi thinking the probabilities, su random outcomes da consistent result. Wato trading gaba ɗaya wani abu ne wanda ba daga A ba sai B sai C, a'a, abu ne wanda is based on statistics. Statistics kuma shine kintace. And if baka kintace al'amura yanda ya kamata ka kintace su ba, kana expecting trading is something that kawai in kai A kawai zai baka B, in kai C zai baka D, zaka sha wahala. Trading ba kamar aikin office ba ne zaka ce kullum you will make money, like duk wata you have guaranteed money, ko kuma duk sati in wages kake ɗauka you have guaranteed money. It's something that is very flexible and is kind of unpredictable to some certain degrees. So shi yasa ake applying ɗin statistics da probability domin gauging abubuwa da yawa. And then chapter 8 za mu yi magana akan working with your beliefs, yanda za ka yi aiki da abin da ka yarda da shi ko kuma imaninka. Usually beliefs ɗin da muka zo da su trading ko kuma muke da su already a rayuwa suna impacting abubuwan da muke a trading. So this very chapter 8 zai magana akan yanda yanayinka da kuma yanayin trading suke cin karo da juna, ko kuma yanda za ka yi aligning ɗin duka biyu domin ka samu maximum result. And in chapter 9 za mu yi magana akan the nature of beliefs, Wato shi kanshi origin ɗin belief, wato imani ko kuma yadda da wani abu, da yanda wannan abin yake da alaƙa da rayuwarmu, its impact on our life da kuma trading. Sannan mu sani cewa belief, abin da kake da imani da shi, ba lallai ba ne shi ne the right thing in most cases. And chapter 10 will talk about the impact of beliefs on trading. Har dai chapter 10 is about beliefs da yanda wannan beliefs ɗin suke impacting ɗin trading namu. Da a chapter ɗin ne za mu magana kan self evaluation and trading, yadda za ka yi evaluating ɗin kanka, who you are as a person, da kuma yadda hakan yake da alaƙa da trading naka. And then in chapter 11 we have thinking like a trader, the mechanical stage, 173. That is page 173, the role of discipline, yadda dai za ka yi tunani a matsayinka na trader. And then we proceed to attitude survey, wanda shine the last part of the book, insha Allah. So follow me through as we complete this book, insha Allah. And then we skip to foreword, wanda after table of contents we have foreword. The book has 11 chapters. Foreword na littattafai, wani wasu authors su suke rubuta littafin su, su suke rubuta foreword ɗinsa, I mean, wasu kuma bayarwa suke ake rubuta musu, ko kuma some people offer to write it for them. Ala ayyi halin dai, foreword na wannan littafin was done by Tom Hartle, wato Thomas Hartle kenan, who is still alive and vice president ne na CQG, if I can remember clearly. Kuma an yi interviews da shi da yawa a Money Show da abubuwa makamanta haka. He's an active trader and he traded at Merrill Lynch. I suggest you follow him on X, Twitter kenan. He has a handle there, and you can go on to Money Show or, yeah, Money Show. I think they have a YouTube channel, if I can remember clearly. You go there and watch interviews da aka yi da shi. So a foreword ɗin, Tom Hartley yake cewa the great bull market in stocks has led to an equally great bull market in the number of books published on the subject of how to make money trading the markets. Ya ce bull market da aka samu a kasuwar stocks ta jawo an samu bull market, ko kuma mu ce hauhawa a nambar littattafan da aka rubuta a kan yadda mutum zai making money a trading. Mu sani cewa lokacin da su Mark Douglas, su Tom Hartle da sauran suke sharafi a trading, forex market is not prominent. Like forex is not the market that is traded most. Su stock market ne, su futures market, wanda shi kanshi Mark Douglas is a futures trader, ba forex trader ba ne. Amma duka ɗan juma ne da ɗan jummai, wato same nature ɗin da mutum yake buƙatar ya samu domin ya zama successful a crypto trading ko forex trading ko futures trading ko commodity trading ko bond trading ko whatever da inda a cikin financial market yake, a wannan dai asset classes ɗin, mutum yana buƙatar ya samu good trading psychology. So a wancan lokacin da akwai bull market a stock market, an rubuta littattafai da yawa akan how to make trading, like how to make it in trading, how to be a successful trader. Many ideas abound, some good, some not, some original, some just a repackaging of earlier works. Ya ce an samu ideas da yawa, wasu masu kyau, wasu marasa kyau, wasu original, wasu kuma copy ne da repackaging in earlier work. Occasionally though, a writer comes forward with something that really sets him or her apart from the pack. So a wasu lokuta kuma ana samun trader da yake zuwa ya rubuta wani abu wanda ya bambanta shi da ragowar traders. Something special, wani abu mai wani littafi ko kuma wani aiki mai muhimmanci. One such writer is Mark Douglas. Ɗaya daga cikin wannan writers ɗin shine Mark Douglas. Mark Douglas in Trading in the Zone has written a book that is the accumulation of years of thought and research. Mark Douglas a Trading in the Zone ya rubuta littafin da yake jimilla ne na shekaru na tunani da kuma research.
The work of a lifetime, wato aikin da yake buƙatar rayuwa, tsawon rayuwa kafin yin shi. And for those of us who view trading as a profession, kuma ga wasu mu wayanda suka ɗau trading a matsayin sana'a, he has produced a gem, wato ya producing ɗin wani lu'u-lu'u ko kuma wani abu mai daraja. Trading in the Zone is an in-depth look at the challenges that we face when we take up the challenge of trading. Trading in the Zone wani abu ne wanda yake ba da view akan challenges ɗin da muke facing yayin da muka ɗau challenge in trading. Traders suna facing challenges da yawa a trading, wanda shi kanshi trading is a challenge. To the novice, the only challenge appears to be to find a way to make money. Ga wanda yake sabon shiga a trading, yana ganin cewa challenge ɗin da yake trading shine kawai ka nemo yadda za ka dinga making money a trading. Once the novice learns the tips, brokers' advice and the other ways to justify buying or selling do not work consistently. Yayin da kuma wannan sabon shiga a trading ɗin ya koyi tips da brokers advice da suke rubuta yawanci a websites ɗinsu, da kuma wasu hanyoyin da za su justify ɗin buying and selling, da kuma wasu hanyoyin da za su ce maka in kaza ya faru ya dace ka siya ko ya dace ka siyar. Da trader ya gane cewa wannan advice ɗin da ya samu, they do not work consistently, wato ba sa aiki akai akai yadda ya kamata, he discovers that he either needs to develop a reliable trading strategy or purchase one. Sai ga cewa ya kamata ya yi developing ɗin trading strategy wanda zai relying akai ko kuma ya sayi wani. So a nan, if kuka kula, most of us started trading like that. You go on YouTube, do research, do this, do that in order to know how the trading world works and all. At the end of the day, you find out that ba iya abin da kake buƙata ba kenan. Ko ka yi resorting to siyan strategies, ko ka resorting to building one. After that, trading should be easy, right? Kana fara research akan building strategy, zaka ce to ai ya kamata trading ya zama abu mai sauƙi. And all you have to do is follow the rules and the money will fall into your lap. Sai ka ga cewa kawai iya abin da ya kamata ka yi shine kawai kai follow rules, da kai follow rules, kuɗin zai dinga faɗowa akan cinyarka. At this point, if not before, novices discover that trading can turn into one of the most frustrating experiences that they will ever face. A wannan lokacin ne kuma ko kafin wannan lokacin, sabon shiga trading da yawa suke gane cewa trading zai iya zama the most frustrating experience of za su taɓa facing a rayuwarsu. This experience leads to the often cited statistics that 95% of futures traders lose all of their money within the first year of trading. Wannan experience ɗin ne yake sawa aka faɗi ko kuma ake faɗa cewa kaso 95 na traders suke losing ɗin kuɗi a shekararsu ta farko na trading. Akwai wani rule ma da ake cewa 90-90-90 rule. Wato 90% of traders lose 90% of their trading capital in 90 days they started trading, in the first 90 days they started trading. To ala ayyi halin ma yanzu abin is very low. It's very low in the sense that 90% of traders lose 100% of their trading capital in a week or less than that na fara trading ɗinsu. Especially those traders that they don't that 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 didn't went through a mentor, self-taught people. In the first week ko first day na trading na mutum yake losing, yake blowing an account. Idan kai blowing account, ba za a ce 90% of the trading capital ba, 100% of the trading capital, and sometimes even a minus is gone. Stock traders generally experience the same result, wato ba iya masu trading futures ba, har masu trading stocks suna facing wannan problem ɗin, which is why pundits always point to the fact that most stock traders fail to outperform a simple buy and hold investment scenario. Dalilin haka ne yasa pundits ko ƙwararru ko kuma critics ko masana a ɓangaren market suke cewa yawancin stock traders suna gaza Simple buy and hold investment scenario, wato kawai sai abu su jira ya tashi. Most of them fail at that. Talk less of kuma trading consistently, talk less of trading in and out every day. So why do people, the majority of whom are extremely successful in other occupations, fail so miserably as a traders? Yace to me yasa mutane wanda da yawansu suke zama extremely successful a wasu sana'o'in suke failing warwas a trading? Are successful traders born and not made? Shin successful traders haihuwarsu ake yi da wannan skill ɗin, ko kuma su suke creating kansu, ko kuma wannan yake creating ɗinsu da wannan skill ɗin, wato wannan yake taimaka su ko kuma suke taimaka kansu domin building wannan skill ɗin? Mark Douglas says no. Mark Douglas ya ce a'a. What's necessary, he says, is that the individual acquire the trader's mindset. Ya ce abin da yake da mahimmanci shine shi mutumin individual ɗin da yake trading ko kuma yake da intention, yake da interest a trading, yayi acquiring traders mindset, wato ya samu traders mindset through learning how traders work, through applying. It means that traders are not born. Wato ba wai an ce bane like akwai certain people da an aka haife su kawai an haife su 'yan baiwa ne za su iya trading. Duk wanda ya shigo trading sai ya sha wahala da waɗansu suke sha, sai ta wani tafi ta wani. Ya danganta da level of guidance ɗinka da kuma willingness ɗinka to follow rules and to be disciplined. So this is where mentors come in play. They help traders shape the way they will think and all. It sounds easy, but the fact is the mindset is very foreign when compared with the way our life experiences teach us to think about the world. Yake cewa hakan yana da sauƙin faɗa, like build discipline, acquire traders mindset, abu ne mai sauƙin faɗa. But the fact is, amma kuma zahirin gaskiya wannan mindset ɗin abu ne wanda yake baƙo in aka haɗa shi da yanda rayuwarmu ko kuma experiences ɗinmu suka koya mana mu yi tunani akan duniya. The 95% failure rate makes sense when you consider how most of us experience life. Wato 95% failure rate da ake samu a trading za ka ga yayi making sense idan kai considering yadda yawancin muke experiencing life. Using skills learned as we grow. Muna amfani da skills ɗin da muka koya yayin da muka girma, yayin da muke tashi kai. When it comes to trading, however, it turns out that the skills we learn to earn high marks in school, yayin da kuma aka zo trading sai mu ga cewa ko kuma mu realizing cewa skills ɗin da muka koya domin samun high marks a makaranta, the skills we were taught that should carry us through life, skills ɗin da muke ganin cewa aka koya mana cewa wayannan skills su ne za su taimake mu a rayuwa, sai mu zo mu ga cewa they are inappropriate for trading, wato ba su dace da trading ba. Traders, we find out, must learn to think in terms of probabilities. Sai mu ga cewa muna finding out daga ƙarshe cewa dole sai mun koyi tunani a probabilities, wato a kintace. Meaning cewa trading is not something definitive da za a ce daga kaza sai kaza. No, it doesn't work that way. Dole mu koyi yadda za mu yi tunani a probability kuma mu surrendering duk wani skill da muka koya a rayuwa na wasu aspects, misali interpersonal relationship. Yanzu mutum, if a interpersonal relationship kai da mutum, in mutum ya offending ɗinka, you can like punish him for doing so. In ya yi maka abu mai daɗi, you can reward him for doing so. The market, you cannot punish the market, you cannot reward the market. You cannot take vengeance against the market. If you are fighting the market, you are fighting yourself. Haka na a grades naka na makaranta. A makaranta you need to study hard, you need to cram stuff, and you will pass with high grades. Amma kuma in trading it doesn't work that way. Trading doesn't care with how good you can memorize stuff. Trading matters with how well you can apply what you learn and to control yourself as well. So this makes haka yana making trading abu mai wuya because ba abu bane wanda muka saba tarar da shi yau da kullum in life. It's something different. So we have to drop all those things we learn in life and to see that trading wani abu ne wanda yake sabo that needs a special type of psychology ko kuma special type of mindset. Mark Douglas teaches us how. He has put together a very valuable book.
His sources are his own personal experiences as a trader. Mark Douglas, a Trading in the Zone, Mark Douglas yana koya mana yadda za mu yi haka. Ya tattara ko kuma ya kawo mana littafi mai mahimmanci. Sources ɗinsa su ne personal experiences ɗinsa as a trader. A trader's coach in Chicago, author, and lecturer in his field of trading psychology. Ya tattara experience nashi ne a matsayin personal experiences as a trader. Yanzu misali, you cannot give what you don't have. A matsayinsa na trader wanda he has passed through it. So he has insights, he has what he will give us in this paradigm. Kuma a matsayinsa na traders coach wanda yake coaching traders dangane da yadda za su yi trading da yadda za su yi shaping trading, like trading psychology ɗinsu. Specifically ba trader ba ne wanda ya yi focusing akan koyar da strategy ko kuma irin master class ko kuma wani abu makamancin haka. He coaches traders about psychology da abubuwa makamantan haka. So he did that in Chicago, sannan author ne kuma lecturer ne a field of trading psychology. My recommendation: enjoy Douglas's Trading in the Zone and in doing so develop a trader's mindset. Tom Hartley ya ce abin da ya recommend shi ne ka enjoying din Trading in the Zone, kuma a yayin enjoying karanta Trading in the Zone ka developing trader's mindset. So this is what Thomas Hartley has to say, ko kuma had to say about Mark Douglas's Trading in the Zone. Insha Allahu a next episode za mu yi delving into preface, sannan mu shiga attitude survey and we go on. So this book will be coming, it will be coming to our Telegram, it will be coming to YouTube. That is where we posted the links of what we have discussed and all. Ala ayyi halin, kamar yadda in dai kai tsohon mai sauraron wannan podcast ɗin ne, ka san cewa I have already recorded episode 2 to episode 20 something. I think a 22 muka tsaya. So mun dakata kwanaki because of some certain reasons, but we are back now. So I said earlier that wannan a bi ni bashin episode 1 and 2. So this is episode 1 and 2. An yi blocking Telegram channel ɗin mu kwanaki, so we'll head on to be releasing the podcast wanda yake da a trading community namu na Telegram channel. Za mu dinga releasing ɗin shi one after the other insha Allah. So ala ayyi halin dai ga wannan. So we didn't lost those ones. With this trading new HFX trading channel, Telegram channel, all our media will be transported there because other traders don't have access to this. So I recommend that you join the channel, share to others. Duk wanda kake nufin shi da alheri should share this podcast with him. It will be on YouTube insha Allah. You follow us on our social media. A nan Allah ya yarda duk ranar Asabar za mu dinga releasing episode guda ɗaya har mu gama littafin nan consistently. Then we head on to other books. Thank you for listening. I pray that we apply whatever we learn here and it will benefit us in our trading. Thank you until we meet another time.